To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Yadda ƙanin Adam A. Zango ya bayyana faruwar hatsarin nasu kan abin ya faru da su. Ku kasance tare da mu a cikin bidiyon nan daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Hakan ne ya sa mutane suka dinga zuwa daga ɓangare-ɓangare. Aminu Sale ya fito ya yi wa duniya bayani ta gaskiya, ya ce tabbas duk abin da ya faru za a iya cewa kamar akwai baki irin na ƙaninsa, bisa yadda ƙaninsa su su uku ne da suke cikin motar kuma amma babu wanda ya rasa ransa a cikin nasu. Hakan ne ya sa babban amininsa kuma abokinsa kuma ɗan uwa a gare sa, wato Nura M Inuwa, ya yi tattaki har zuwa asibiti saboda ya zo ya duba A Zango, saboda ya faɗa Adam A Zango ya ce duk duniya yana da shi kuma ya san ba zai ji kunya ba, sannan kuma ya ce Adam A Zango garkuwarsa ne. Idan masu saurare ba su manta ba, akwai wata waƙa da Nura M Inuwa taɓa cewa "Na faɗa Adam A Zango garkuwata ne." To abin da ya faru a cikin wannan bidiyon kenan. Ana faɗa masa Adam A Zango ya hatsari, take yanke Nura M Inuwa jikinsa shi ma ya faɗi yanke, sai ɗaukarsa aka kai shi asibiti saboda ya ji an ce garkuwarsa ya yi hatsari kuma ana ganin kamar ba zai iya kwana ba. Ƙanin Adam A Zango ya fito ya shela wa duniya kuma ya bayyana wa duniya, ya ce lokacin da hatsarin ya faru da su suna cikin mota su su uku, sai yake fara bawa Zango labarin, wato yayansu kenan. Sai yake cewa gani yake kamar ba za su zo Kano lafiya ba. Buɗar bakin Adam A Zango sai ya faɗa masa, "Kai me yasa kana abu ne sai ka ce ƙaramin yaro, baka iya faɗin magana mai kyau ba sai dai ka faɗi maganar da ta fito daga bakinka?" Sai ya ce wallahi ba haka ba ne ba yaya, kawai na ji a jikina ne kamar akwai abin da zai faru da mu a hanya. Kaga abin da ya faru kenan. Hakan ne ya sa suka yi hatsari kuma suka jikkata, motar ma a taƙaice ma ta rasa. Motar mota ce mai kimanin naira miliyan 18. To motar nan da ake muku zance, motar nan ta yi kwandem bisa yadda Aminu Sale ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga hatsarin Adam A Zango, duk da ƙaninsa za a ce ya yi baki, akwai wannan zargin da ake, kuma zargin ba zargi ba ne ba saboda an tabbatar da gaskiyar abun. Wannan dalilin ne ya sa Adam A Zango, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Shehi Adam A Zango, saboda ka san an ce idan kana tauhidi a rayuwa to za ka iya samun kwanciyar hankali a gidan duniya. Adam A Zango ya ce duk wanda ake cewa ana da zargi a sa hannunsa da hatsarinsa da waye, ya ce shi kuma waye Ubangiji ya san sa sannan kuma ya san kowane ne shi. Hakan ne ya sa ce duk mutumin da yake da sa hannu da sa hannunsa ko kuma da taimakonsa, ya ce wannan ba zai rage shi da komai ba sannan kuma ba zai ƙare shi da komai ba. Saboda A Zango ya fito ya faɗi wasu maganganu masu hankali masu inganci. Ya ce duk mutumin da Allah ya ɗaga shi idan ba shi da 'yan baƙin ciki to fa akwai matsala, ya binciki kansa. Saboda duk wanda Allah ya rufa masa asiri dole sai Allah ya turo masa maƙiyansa ko hagu da dama ne, saboda su ta ganinsa suna jin haushi kuma ya ta ganin su kuma iya jin daɗi. Nura M Inuwa ya ɗauki wani nauyi mai nauyi, ya ɗauki wani nauyi mai tarin gaske bisa yadda yake cewa Ali Nuhu zai yi shari'a da Ali Nuhu, sannan kuma iya faɗa wa A Zango ya ce abin da yake so ya yi da shi so yake kawai ya samu sauƙi ya masa wannan abun. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Nura M Inuwa game ga Adam A Zango, ya ce so yake kawai ya ga A Zango abokinsa kuma garkuwarsa ya samu sauƙi, ga sakamakon da zai yi wa Zango kuma ga abin da ya ba wa Zango. Duniya ta tabbatar da abin da Nuran ya faɗa gaskiya ne. Saboda duk mutumin da ya san Nura bai taɓa kama shi da zance bai cika ba, kuma bai taɓa ɗaukarsa, bai taɓa jin ya ɗau alƙawari bai cika ba. Duk inda ake neman mutum a duniya a mawaƙa, Nura M Inuwa ya kai number one saboda mutum ne nan kamar ba mutum ba. Saboda mutum ne wanda bai damu da abun duniya ba sannan kuma bai damu da duniya ba. Hakan ne ya sa ya ba wa Adam A Zango wannan gagarumar kyautar. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin Nura M Inuwa har ya ɗauki wannan abun ya ba wa A Zango, saboda ya ce duk abin da ya ba wa Adam A Zango ya ce shi fa sam sam bai faɗi ba. Sannan kuma abin da ya fi wannan zai iya ba wa A Zango saboda A Zango ya zame masa tsani sannan kuma ya zame masa alkhairi haɗuwarsa da shi. Ya ba shi wani makeken gida a cikin garin Abuja baya da yamma da Bila, bisa yadda gidan da ake masa ikirarin ya kai darajar naira biliyan 2,000. Nura M Inuwa ya danƙa wa A Zango shi. Ya ce ga shi nan ya tashi ya koma can saboda sharrin maƙiya. Ya ce ba da ban ba ma kar kuɗin jirgi su zame wa A Zango aiki. Ya ce iya da wani gida a Dubai da shi zai bar masa shi kawai ya daina ma shigowa Najeriya baki ɗaya. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda 'yan uwansa.